Sai maganan auren mutu'a. Kasan shi ma suna cewa ai ana auren mutu'a, ana kaza da sauran. Masu cewa ana auren mutu'a nan, malaman su da jahilan su da sun san ana yi da sahun gaba su ne. Allah malam. Wallahi mayun mata ne. Da ana mutu'an da su ne gaba.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imran ibn al-Husayn da wasu ba'alin sahabbai, kamar yadda zuwa cikin Muhalla na Ibn Hazm, da Ali bin Abi Talib alaihi salam, da Abdullah bin Abbas, da Abu Sa'id al-Khudri, da Jabir bin Abdullah al-Ansari, da Amr bin Hurayth, da Zaid bin Thabit, da Abdullah bin Mas'ud, da Salamatu bin al-Akwa, da Muawiyah bin Abi Sufyan, dukkansu sun tafi akan halascin auren mutu'a. Wannan sahabbai ne, duk cikinsu sahabbai ne. Har ma Muawiya ya auri wata mata da ake ce ma Mu'ana, ya aure ta auren mutu'a. An lura ai. Sannan kuma akwai wata wadda shi Salamatu bin Umayya ya aura, wadda ake ce ma Ummu Araka a lokacin Umar ko lokacin Abubakar, ɗaya daga cikin lokutan. Asma'u yar Abubakar, Abubakar dai wannan halifan musulmi na farko. Sai wasu sahabbai suka gungu suka shiga, ko tabi'ai suka gungu suka shiga wajen ta suna tambayanta, menene matsayin auren mutu'a a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da ke kina cikin sahabbai? Ta ce fa annaha ala hadar rasulullah, ai hankalin mu kwance muka yi abun mu lokacin manzon Allah yana raye, yana raye muka yi abun mu. Ita tana cikin wanda suka yi har ta haifi 'ya'ya biyu. Asma'u yar Abubakar ibn Abi Quhafa, khalifan musulmi na farko, diyar shi Asma'u ta yi auren mutu'a ta haifi 'ya'ya biyu. Ina matsayin su Alaramma algatu malam? Urwatu bin Zubair ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, tsoho ka manyanta ka tsufa, amma kana nan kana bada fatawan auren mutu'a halal ne, baka jin tsoron Allah? Abdullahi bin Abbas ya ce, tambayi uwarka ya Urayya, tambayi mamako ka ji. Wa kana Ibnu mutu'a, shi ko dan mutu'a ne dama, da mutu'a aka da auren mutu'a aka haife shi. Abdullahi bin Zubair shi ma ya yi ma Ibn Abbas ke turmus, ya ce mashi dan me yake sa yake cewa an abun nan ake auren mutu'a, sai ya ce tambayi mamako. Da Abdullahi bin Zubair da Urwa bin Zubair duk 'ya'yan Zubair ne, kuma duk auren mutu'a suke. Sai ce abin nan, sal ummaka, tambayi mamaka ya yi gudana tsakanin mamaka da babanka. Sai ji tambaye ta, fakala ce ma walattuka illa fil mutu'a, ai ni ba haife ka ba sai auren mutu'a, cikin auren mutu'a na haife ka. Wace ce uwan? Yace Asma'u binta Abi Bakar radiyallahu anhu. Asma'u ya Abi Bakar. To ustazu, ƙwallo cikin gol ɗinka. Sannan in ka dawo cikin mazhabobi, Maliku ya halasta. A haɗu ƙaulai Malik, ɗaya daga cikin zantukan Maliku bin Anas, wani wuri ya karhanta, wani wuri ya halasta. To cikin wanda ya halasta, Zarqani ya ciro, kuma shine zahir fi Kanzid Daqa'iqi. Qala Malikun huwa aini kahul mutu'a ja'izun, halal ne, halal ne, li'annahu kana mashru'an, an shar'anta shi ko binnan kuma sun ta'adun kun min hunna fa'atuna ujurahunna, ko abinda kuka ji daɗi da su, to ku ba su ujurahunna. To shikenan, zahiri mu ce ladan su, to amma zai matsayin sadaki yake, tunda yana kwafe makwafin sadaki, tunda ba a yin auren mutuwa sai da sadaki, da sadaki, da yardan yarinya, da yardan miji, da yardan waliyan junansu. Yadda ake aure komi bambancin su kawai da aure shine wannan yana da lokaci, Nan da wata ɗaya ko nan da wata biyu ko nan da sati, shi kenan ya ƙare, auren ya ƙare daidai da aka yarjejeniya. Shi ne kawai bambanci. Amma ban da wannan, to duk abin da ya shafi aure da'imi dawwamamme yana tare da shi. Halassin 'ya'ya in an haifa 'ya'ya ne na shari'a, ko ba lura ba? Amirul Mumin Ali na cewa ba dan da Umar ya hana auren mutu'a ba, da ba wanda zai zina sai shaƙi tababbe shi ne zai yi, saboda Allah ya yalwanta shi kuma ya takura. Me yasa Umar ya takura? Saboda auren Amr bin Hurayth. Amr bin Hurayth ya yi aure, an ga mace da ciki, aka tambaya, ta ce a Amr bin Hurayth. Aka kira shi, ya ce eh, haka ne. Sai ce to me yasa baka gaya ma kowa ba? Sai ce to ai aure ne sahihi, mun yi tsakaninmu da ita da kuma abin nan ɗinta, mutanenta. Sai ce to, sai ya doka, ya ce to daga ya hana duk wanda ya aure za a kamo shi a jefe shi a matsayin yayi zina. Ya abin da ya ce kenan. Nikahul mutu'ati mutu'atani kana ta ala ahadi rasulillah wa ana anha anhuma wa uharrimuhuma wa anha anhuma. Mutu'a guda biyu, mutu'atul hajj, kun san hajjin tamattu'i ko? Wanda ke nesa da Makka, to abin da yake wajibinsa shine hajjin tamattu'i, ya je ya umra, ya cire ihraminsa, ya jira lokacin aikin hajji, ya je ihrami, sannan ya wasa layi aikin hajji. Sannan shi ake ce ma wannan hajjin tamattu'i. Me tamattu'i shine wannan dan tsakanin da ka cire ihrami zuwa lokacin aikin hajji, ka yi sabgoginka, ka yi hidimominka, wanda ba bai da harama da hajji zai iya yi, kai ma ka samu dama ka yi. An lura? To shi wannan shi ake ce hajji tamattu. Duk wanda tsakanin gidansa da Makka akwai tafiyan kasaru, to shi abin da ya hau kansa kenan. In dai sai kai daga can zuwa Makka sai kai kasaru, to abin da ya hau kanka kenan, ballantana kuma nisan duniya. An lura? Yawwa, saura kuma ko su yi ifradi ko su yi kirani, duk za su iya yi. Wanda suke cikin Makka ko wanda suke abin nan sasanni ko gefe, mutum zai iya kirani ko, amma wanda duk ya tafiyarsa ta kai ƙasar tsakaninsa da Makka, to abin da ya hau kansa hajjin tamattu'i ne. An lura ya. To sai ba da ya ce ya hana, daga yau ya hana wannan. Me yasa ya hana hajjin tamattu'i? Lokacin jahiliya akwai watanni na musamman da mutane ke cincirindo su je Maka su yi umra. Za a yi kasuwanci, za a baje koli, mawaka, za a yi sharholiya, za a yi kaza, za a yi kaza, sannan sai a koma gida. In watannin hajji suka kama kuma sai a kwasa a je a yi irin wannan abin, a je a yi hajji, a yi waye da sauransu. Sai ce to yanzu tun da an haɗe su guda biyu, lokacin Annabi ana yi an haɗe, yanzu mutum in ya zo sau ɗaya ya yi umra, ya yi hajji, ya koma gida sai baɗi. Ya ce to gaskiya wannan ya rage kasuwancin Makka, yanzu kuɗi ba su shigowa sosai, maimakon kasuwa biyu yanzu ta koma kasuwa ɗaya. Saboda haka yanzu ya hana a komar da shi can irin wancan da. Shi yasa ya ce ana yi lokacin Annabi amma bai hana. Sai kuma wannan auren mutu'a da shi kuma ya hana. Shi kuma ba wani dalili, shi kuma shi ba aikakke ba ne, ba annabi ba ne aikakke, kuma Annabi bai ba shi amanan ya gaya mutane addini ba. Annabi ya sanar da shi ce gaya mutane addini? Annabi ya ce in na tafi ka gaya, ka koya mutane addini? Dama shi aka bar mawa? A'a. Annabi bai ce bai koya mutane addini ba. Shi ma cewa aka yi koya wurin Ali. To amma yanzu kaga maganar sa zama hujja. To wannan kenan. Maliku ya ce li'annahu kana mashru'an, halastacce ne, fa yabqa ila an yadhhara nasikhu, yana nan sai da aka samu abin da ya goge wannan, sai da aka samu abin da ya goge wannan. Ya ce lokacin Annabi ana yi, amma ni yanzu na hana. To yaushe annabin ya hana? Ko kuma in Annabi ya halasta da umarnin Allah, shi kuma yana iya gogewa da umarnin wa shi kuma? Da umarnin wa? To, mu rage mu sassafta, mu ce da son zuciya.
Alama lafiya.
Aka aure ne mashru'i, amma saboda ba a so mutane su fahimci Ahlul Baiti da abin da suka karantar, To shi aka dira akan wannan ɓangaren, ana ta magana, ana ta magana. Sai nan yake cewa tafsirin mutu'a a wurin Ahlus sunna shine mutum ya ce mu mace, na aure ki da sadaki zuwa lokaci kaza. To kuma akwai har cikin Sahihul Bukhari akwai wannan magana. Ya ce sai shi mai bayanin ya ce ba ilin inda na a mazhabin mu wannan bai yi ba, ja'izun inda Malik, amma wurin Malik ya yi, Ibn Anas. Wa huwa zahiru min qawl Ibn Abbas, kuma shine zahirin zancen Abdullahi ibn Abbas. In an ɗauka maganar sahabi hujja ce, to Abdullahi ibn Abbas ya isa aka hujja da shi. Wani a cikin littafin Al-Mabsudu na Sarkhasi, juz'i na 5, shafin 150. Haka a cikin sharhin Muwatta na Zurqani ya ce annahu ahadu qaulai Malik, ɗaya daga cikin zantukan Malik kenan. Akwai inda ya karanta, akwai inda ya halasta. Sharhu Zurqani, juz'i na 3, shafin 155. Kanat bi Makkata imra'atun iraqiyya mutanassika, akwai wata mata mai ibada a ba Iraka, tana zaune a Makka, kyakkyawa, tana da ɗa ana ce masa Abu Umayya. Wa kana Sa'id bin Jubair yakthir dukhul alaiha, Sa'id dan Jubair yana yawan shiga wajen, shi tabi'i ne. Sai wani ya tambaye shi ya ce, ya Aba Abdullahi, ma akthar ma tadkhulu ala ahli mar'a, kana yawan shiga wurin wannan matar? Ya ce, eh, na kana zalika nika, irin wannan auren ne muka yi da ita, auren lokaci. Shi kuma tabi'i ne. Ya kun bani labari, ya ce Sa'id ya ce hiya ahallu min shurbil ma, yadda ruwa yake halal haka take da halal. Shan ruwa, shan ruwa, me matsayin shan ruwa a shari'a? To hakan auren mutuwa yake. Allura. Amma kada wani ya ji wannan ya je ya laɓe da ɗiyan mutane ya ce mutuwa suke. Bace mai hankali ya yaudare ta ya ce auren ta zai, amma a fara da mutu'a. Kar ki yarda. A je a ga baba, a ga kanan baba da waliyai, a gani da ke da shi da su, a tattauna. In auren mutu'an za a yi, halal ne, Alkur'ani ya zo da aya, hadisi ya inganta, aikin sahabbai ya tabbatar.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amma haka kawai je yau da yake da babban waye shi da ɗan babur ɗin shi roba roba, ya gudu ya ƙyale ki da jaro goma.
Kai da karatu, zuciya da tsoron Allah.
A je a ga su baba a tattauna, a aika a aiko, gemu ya magana da gemu. To sai a yi mutu'an, sai a yi kwana kaza, wata kaza, shikenan, in ya ƙare ya ƙare, halas.
Mai faɗa baya faɗa na malam babba. Ƙara lafiya.
To wannan kenan. Wani lokaci Urwatu bin Zubair ɗin nan ya addabi Ibn Abbas, ya je ce mashi, tsoho, baka jin tsoron Allah? Kullum in aka zo tambaye ka gauran mutuwa sai ka ce ya halasta. Sai ce, haba, tambayi mamako ya Urayya, ma'ana Urwa, ya yi tasgiri kenan, Urayya. Urwa ya ce, amma Abubakar wa Umar falam yaf'ala, da Abubakar da Umar ba su hana, ba su irin wannan naka ba, yadda kai kake matakin da ka ɗauka, su ba su ɗauki irin wannan matakin ba. Sai Ibn Abbas ya ce, wallahi ma arakum muntahina hatta yu'adhibakum Allah, ina ganin ba za ku daina abin da kuke ba na fifita mutanen nan ko daidaita su kunnan doki da manzan Allah har sai Allah ya muku azaba. Nuhaddithukum anin nabi, muna ba ku labari annabi ya ce, wa tuhaddithuna an Abi Bakar Umar, kuma malamin Abubakar da Umar ba su ba. Wane ne Abubakar da Umar? Ana magana annabi.
Saka da alheri.
Wannan ya cikin Zadul Ma'adi na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, juz'i na 1 shafin 219, da Zahabi a Siyar al-Alam Nubala, juz'i na 15 shafin 243. Wannan kenan. Kuma mun yi maganan Urwatu ibn Zubair da mamansu ko ta ce mashi, ban haife ka sai cikin mutu'a, lima wala tuka illa fil mutu'a, a cikin muhadarat juz'i na 2 shafin 94.
Abdulmalik bin Abdulaziz bin Jurayj, malamin Buhari da Muslim da malamin Abu Dawud da Nasa'i da Turmuzi da sauran manyan malamai, shine abin nan ɗinsu, babban malaminsu, saboda shi fiƙa ne a wannan makaranta. Wayarwa anhu jami'u ashabu sahih, dukkan masu sahih sita din duk sun rawaci hadisi da gare shi. Wa huwa mujma'un ala thiqatihi, an yi ijma'i akan thiqarsa. Ijma'i da ittifaqi akwai bambanci tsakanin ittifaqi da ijma'i ko? Ittifaqi wasu sun yarda, wasu bai yarda ba, amma mafi yawa duk sun yarda. Ijma'i ko kowa na ciki, ba wanda bai yarda ba. Qala anhu Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce istamta Ibn Jurayj bi 90 imra'atan, shi yayi mutu'a da mata 90 ɗaya bayan ɗaya. Hatta innahu kana yahtaqinu fil layli bi uqiyatin min shayrat. Akwai wani shayrat, wani maganin ƙarfin maza ne, har yana amfani da shi da daddare saboda kawai ya biya bukatarsa. Yana cikin Tahzibut Tahzib, yana cikin Siyar A'lamun Nubala, yana abin nan a cikin ya ce 70 imra maimakon 90. Hatta ma ya yi wasiya ma 'ya'yansa bi 60 imra, ya ƙirga masu mace 60, ya ce waɗannan duk iyayenku ne da shari'a, tunda na aure su haramun ne ku aure su. Ya ce la tazawwaju bihinna fa innahunna min ummahatikum, iyayenku ne. Tarihu Baghdad, juz'i na 7, shafi 255, Sharhu Zurqani, shafi daban juz'i na 8, shafi na 76. Qila innahu ahida ila waladihi, yayi ma 'ya'yansa alƙawali, ya musu wasiya fi asma'ihinna, sunayensu ɗaya bayan ɗaya, la'alla ya ghalada ahadun min kawani ya kuskuren auren ɗaya daga cikin su, wa yatazawwaju bi wahidatin minhunna mimma nakaha abuhu, da abin babansa ya aura. Siyar Alamun Nubala, shafi na wani juz'i na 6, shafi na 331. Wayannan maraji'un da muke ba da mu ce a koma littafi kaza, shafi kaza, wannan fa in fa masu jihadi ba su goge ba. Kun san tun da aka fara irin wannan jamhuriyar musulunci ta bullo, hasken Ahlul Bait ya fara, sai suka riƙe littafan wayannan, duk inda aka ce shafi kaza sai su karkare, sai su canza, sai su yi bugu mai kyau na kwamfuta mai kyan gaske, amma ba wannan hukuncin da kai kake cewa a je a duba a ciki. Saboda kan kana son ka samu littafan irin wayannan, sai ka samu na shekara 50 baya kamun tsayuwar jamhuriyar musulunci ta Iran, na shekara 50 ko 45 baya, ko tsofaffin littattafan nan, to in ka bincika za ka samu a ciki. An lura ai. Amma sababbin nan da aka buga suna kyalli da bugun kwamfutar nan, sai ka nema babu. Mujahidai sun shafe. To wannan kenan. To kaga ta ɓangaren abin da ya shafi auren mutu'a kenan, wanda ake jifan musulmi da shi, alhali kuma aya ta tabbatar, Alkur'ani ya zo, sunna ta zo, an yi lokacin Annabi, ba kuma wanda ya isa ya canza hukuncin manzon Allah. Halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyama wa haramu Muhammadin haramun ila yawmil qiyama. Duk abin da manzon Allah ya tabbatar da halalcinsa har alkiyama ta tsaya sunansa halal. Duk abin da ya tabbatar da haramcinsa haram ne har alkiyama ta tsaya. To ga abin da ya tafi ya bar shi a matsayin halal, wani ya haramta. Nawa za mu bi, na Annabi ko na haɗin? Ballantana ma galibi abin da malamai suke cewa a cikin al'amarin auren mutu'a, wanda bai da matar da zai je wajenta daga hudowan alfijir zuwa faɗuwar rana, ko daga faɗuwar rana zuwa hudowan alfijir, to shine ya kamata ya ce wannan lalurar ya yi ta hau kan sai na iya yi misali. So malamai haka suke kallon al'amarin, cewa sai idan kana da lalura wadda za ta hana ka zuwa inda iyalinka, sai ma kana da kusa da iyalinka ba wani dalilin da ya hana ka, shikenan, wala Allah baka da buƙata. Shi yasa ma wala Allah abin ya zama in ka je can ƙasashen da mabiya Ahlul Bait suke ba a mayi, za ka je ka ce ina mata mutu'a babu, ina dan mutu'a ka rasa ina yake, saboda an bari, saboda matan sun yalwata, mutane kuma sun wadata, kuma kowa na kusa da matarsa. Galibi abin da kan haifar da auren mutu'a yaƙe-yaƙe da aka riƙa yi. Wannan sahabbai sun tafi nisan duniya, mutum ya wata 4, 5, 6 baya nan, baya gida. Ko kuma irin halin yanzu na mutum ya tafi karatu America, ko ya tafi karatu Pakistan, ko ya tafi karatu Ingila, ko ya tafi karatu wani wuri, ko ya tafi kasuwanci, wanda zai wata 3, 4 bai dawo ba, suna can suna ta shige da fice da kamfanoni, ya shiga nan ya fita nan, ba iyalinsa kusa, kuma yana jin tsoron ya aikata haram, sai zama ya Wato bisa kaidi da lalurori, lalurori da kaidi. Wannan har yanzu lalurori na nan, halarci yana nan. An lura ai. Yawwa. Amma idan ya zama na mutum yana ganin cewa ta faɗi ga sassa, tun da yanzu gashi nan malam ya faɗa, bari ka gani.
Ƙara ma lafiya.
To mun ce ma dai matan kar su yadda. In har za a yi, aje a ga baba da su baba duk a tattauna. Sannan kuma da wahalan gaske ya ji, da wahala ya ji, saboda bai da gaskiya.